Ranka daɗe, da farko za mu so ka bayyana mana da wanda za mu tattauna kafin mu shiga cikin shirin.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Na farko dai sunana Muhammad Almashi, kuma ni tsohon jami'in shige da fice, tsohon jami'in hana fasa ƙwauri, kuma tsohon jami'i mai kula da shiyya jiha 19 ta Arewa akan hana safarar bil'adama, kuma ɗan gurguzu mai jagorancin wata ƙungiya mai zaman kanta a Kano wadda ta ƙwatar 'yanci ce da kula da haƙƙin yara. Haka kuma ina member governing council, Federal University of Agriculture, Makurdi, Benue.
To, ranka daɗe, a yanda ka gabatar da kanka, ka yi magana wata ƙungiya wadda ta kare haƙƙin ɗan adam ce ko ta ƙwato ma al'umma haƙƙinsu ta bin kadin duk wani abu wanda aka yi ma al'umma ba daidai ba domin a tabbatar da shi. A daidai wannan lokacin a arewacin ƙasar nan, dattijan arewa ko kuma duk wani mai ruwa da tsaki wanda zai iya taka rawa wajen ganin cewa an kawo ƙarshen waɗannan matsaloli, to a farka, lokaci na 'yan arewa ya kamata su farka. Za mu so mu ji a matsayinka na kamar yadda ka gabatar da kanka ɗin nan da yadda ka shiga ka hita a cikin aikin gwamnati da kuma wasu ƙungiyoyi, shin menene kake gani matakai na ganin cewa ita arewa ta dawo da ƙimarta kuma ya kasance duk wasu matsaloli da suke faruwa yanzu an ga bayansu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alal haƙiƙa harkar tsaro a ƙasar nan ta taɓarɓare. Mu mun yi aiki na tsaro, tsaron ƙasa, tsaron kan iyakoki, walau a aikin customs, walau a aikin immigration ko a aikin NAPTIP. Haka kuma na yi aiki a matsayin jami'in tsaro na shugaban ƙasa masu binciken laifuffuka na ƙasashen duniya. Mun shiga mun fita. A da zan iya cewa Najeriya ɗaure take cif. Ko ƙadangare ya shigo za a san ya shigo. Saboda al'adarmu da ɗabi'unmu da tsari irin na tsaro na da. Ba na manta lokacin da ake NSO, ko tusa kai wani wuri sai wani ya gaya ma ka yi tusa wani wuri. To yanzu abubuwan duk ba haka suke ba. Zan iya danganta wannan da sakaci namu na 'yan arewa. Sakacin manyanmu, sakacin sarakunanmu, sakacin shugabanninmu, sakacin mu kanmu, har da mu kanmu ba za mu iya hidda kanmu ba. Sakacin me? Mun san muna da threat na security, wato ko muna da fargaba na abubuwan farmaki da ake kai ma 'ya'yanmu da sauran 'yan uwa musulmi da sauran al'umma ma wanda ba musulmi ba daga ciki. Wannan abu zan iya danganta shi ga cewa sai fa mun koma mun sake tsari. Jami'anmu na tsaro na yanzu sai an koma an sake tsarin training nasu. Haka kuma wasu al'adu da ake yi a da wadda aka bari sai an dawo musu baya. Ba dazuzzukanmu ne da kan iyakokinmu ake amfani da su ba? Da ai akwai masu kula da su, kuma har yanzu akwai masu kula da su. Me ke faruwa ne har za su shigo ɗaruruwansu kuma su taho daga inda suke har su je su yi farmaki su koma ba tare da an gane su ba? Mai yiwuwa su ci kilomita 50, mai yiwuwa su ci kilomita 20, mai yiwuwa su ci kilomita 30. Dukkan hanyar nan babu tsari. Akwai alamar tambaya a wannan al'amari. Na farko, da can mun san dukkan dazuzzukanmu under Ministry of Forestry akwai jami'an daji wanda in ice ɗaya ka sara a cikin dajin nan, da safe sai sun san cewa an sati wannan ice. To suna ina yanzu har za a zo a ce an yi gari a cikin daji, an sa talabijin, an sa rediyo, an sa janareta, an yi wannan, an yi wannan, an yi wannan, kuma an sani. Ina sarakunanmu, ina masu unguwanninmu, ina dagatanmu, ina su kansu gwamnatoci da jami'an tsaro suke duk ake wannan abubuwa? To ban ga laifinsu ba, saboda yadda abin ya shigo a tsarin da muke, an riga an kashe masu jiki, an kashe gwiwoyinsu, an kuma tsorata su. Hakimi ne kake takama, Hakimi za ka je daga dogari mai bulala sai ya gora, babu wani jami'in tsaro ɗaya da ke riƙe da shi da bindiga ko wani abu. Yau in ya furta cewa ga abin da ya faru, gobe sai dai a ɗauki gawar shi. Ina masu ba da wannan bayanin? Na farko dai mu koma ga Allah, mu ji tsoron Allah, mu san cewa duk abin da muka yi Allah zai tambaye mu gobe kiyama. Kuma idan aka bari aka haɗa kai da kai aka cuci yan uwanka, tamkar da kai aka cuce su. Idan ka je ka ba da bayanin wani ɗan uwanka don ganin ko bai maka abin da kake so, ko ya ƙi biya maka bukatunka, ka je ka haɗa su da wani, a zo a ɗauke shi, a je a ba su wani abu da ya maka, abin zai zo ya ƙare. Yau da gobe sai an zo asiri ya ta tonuwa. To da a zo asiri ya tonu, gwamma a dawo a sake tsari. Na farko dai malaman dajin nan a dawo da su. Na biyu kuma a duba constitution, sarakunan da ke gare mu a ƙara masu tsari, a sanya su cikin tsari na gwamnati. Na ukun su kuma mu dawo ma community policing. Wannan community policing ya zama community accountability forum, yanda mutane za su zama accountable to their security. Sai an ba da bayani. Shi jami'in tsaro duk yanda ya kai da son ya tsare ka, bai wa iyawa sai ya samu bayani cikakke. Kuma na biyunsu, hanya da ake bi idan an samu bayanai na irin wannan abubuwan, ba kurin tashi ake wu a je a faɗa musu ba. Akwai hanyoyi da dama. Akwai 'yan security masu riga fari wanda ba a ganin kakinsu. Akwai masu ba da bayanai a kowace al'umma ka sani a da. Yanzu ba sani ba ko an kashe su ko suna na, Allahu alam. Amma da duk bayanin da ake yi, ko ma tun ba waya, mai unguwa zai taso ya hau doki je gidan magaji, magaji zai hau doki ya zo gidan hakimi, hakimi zai taso ya zo gidan sarki ya ce ga abin da ake ciki. Ko wata aka gani na azumi haka ake yi, nan da nan kuma sai a zartas. Haka idan baƙo ya shigo, first point of contact nashi wanda yake fara bi sa iskewa gidan mai unguwa, gidan dagaci ko gidan hakimi ko gidan sarki. Sai a tambaye shi daga ina yake, daga wace ƙasa ya shigo, daga wani gari ya zo, wace sana'a yake yi. An ce a manomi ne, sai a ce a kai shi gidan sarkin noma. Sarkin noman nan shi zai diba shi, shi zai yi la'akari da abubuwan da yake yi, kuma yana bayar da bayanin shi har ya zo ya zama ɗan gida. Haka idan maƙeri ne, za a ce a kai shi gidan sarkin maƙera. In ma mene ne, akwai sarki yana da komi daga ciki. To a dawo wannan tsarin, a ba sarakuna goyon baya cikakke, kuma a ba su cikakken tsaro, to za ka ga abubuwa duk sun lafa. Ai sun sani, shiru suke yi saboda gudun kada a ci mutuncinsu, ko a zo a wulaƙanta su, ko a ci zarafin iyalansu, ko kuma a zo a yi wani abun da su ba su iya kare kansu. Saboda haka an ce waɗanda baka iya ramawa mai dashi wasa. Shi ya sanya abubuwan duk suka taɓarɓare.
Kamar wasu da yawa kan ɗora laifin ga shugabanni, kamar a ce suna ganin gazawar su shugabanni, ya kamata a ce an kawo ƙarshen wannan ta'addanci. Ya kake ganin al'amarin?
To shi ala kulli halin shugabanni su Allah ya ɗora ma hakkin kula da kare rayuka da ƙaddarorin al'umma. A yanzu idan shugaban ƙasa ya ba da umarni a yi kaza, kada a yi kaza, to ya fita. Ya rage ma sauran waɗanda hakkin yin abin ya rataye kansu. Amma wannan abu da ke faruwa a Najeriya ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Wallahi akwai barazana ba ƙarama ba, kuma sai mun tashi tsaye. Tashi tsayen nan shine mu haɗa ƙarfi da ƙarfi, mu tabbatar cewa mun tsaya tsayin daka, mun ba da hakki ga wanda yake da hakki akan rayuwa. Hakkin al'umma ne baki ɗaya su tashi tsaye su kare kansu da kansu. To amma ta yaya za su kare kansu da kansu? Waɗannan Fulani da suke irin wannan abubuwan, ka dibi halin da su suke ciki. Na sha jin hirarraki kala-kala ta kansu, suna ba da bayanai kamar an watsar da su, kamar ba a kula da su ba, ba makaranta, ba addinin boko, ba na Muhammadiyya, ba kula, ba asibiti, ba wani abu na jin daɗi, ba wani abu na kulawa, ba harajin ma da ake yanzu an daina harajin, wanda shi ke sanya san cewa akwai gwamnati. Dazuzzukan da aka ɗiba masu don yin kiwo da shanayensu, yanzu duk an mai da su burtaloli, da an mai da su gonaki. Wa ila ilahi ya kuke so su yi?
An ce idle mind is an evil mind. Duk ran da bai da abin yi, to wallahi sai ya kirkiro abin yi da kanshi, walau mai kyau ko mara kyau. To hakki ne na shugabanni su tabbatar cewa duk inda ke da ƙauye, lalle ƙauyen nan yana ƙarƙashin kyakkyawan jagoranci da shugabanci, kyakkyawan jagoranci da shugabanci da kulawa. Wasu ƙauyukan za su ce maka, da yake ni ɗan siyasa ne, nikan je kamfen wani lokaci, za su ce maka tun da ake ba su taɓa ganin wani ko kansilan su bai zuwa wurin. To saboda Allah, wannan mutane me kake tsammanin su yi? Rayuwarsu ta zama tasu ce tasu ta kansu, ba shugabanci. To duk abin da wani ya zo ya kwaɗaita masu, nan da na sai su bi. To haƙƙi ne na gwamnati ta gane wannan. Haƙƙi ne namu na kanmu shugabanni mu ba da shawara. Haƙƙi ne namu na waɗanda suka ga jiya, suka ga shekaran jiya, suka ga yau. A shekara ta 60 yau da ɗaya, ya kamata a ce mun iya ba da labarin tun daga zamanin Sardauna abin da ya kawo yanzu. Da mun rutso yaƙin Biafra, mun ga yadda Biafra ta yi. Najeriya mun san yadda aka yi ta tun daga amalgamation ɗinta zuwa confederations zuwa United Nigeria. Tun ana Northern Region, Eastern Region, Western Region muka san Najeriya, kuma muke zaune lahiya lau. To yanzu me ya hana mu zaman lahiyan ne? Shugabanninmu na da sun mutu ba su da komi a gidajensu. Kila sai yan gidan suka ga yadda suka samu suka mallaka, kila sai yan suturorinsu kaɗan, ba su mallaki kuɗaɗe na fitar hankali ba. ‘Ya'yansu, inda ‘ya'yansu ke karatu nan ‘ya'yan talakawansu suke karatu, babu wani bambanci da ɗan talaka da ɗan sarki. An zo karatu duk ɗaya ne. Yanzu abin ya sha bamban. ‘Ya'yan masu hannu da shuni suna makaranta ta daban wanda ake biyan kuɗi maƙudai wanda talaka bai iya biya. Tun daga nan kaga an bambanta. Na biyun su, wasu ma ba nan ƙasar suke karatu ba, sun ɗauki 'ya'yan sun kai su ƙasashen waje. Saboda haka ba su damu da abin da 'ya'yan wanda suke cikin ƙasar da suke ba. To sai mun dawo mun daina wannan. Ni in ra'ayina ne, yau a ce an kashe duk wata private makaranta, amma da ilimi bai ɗaya, kowa ya zo ya ɗauka. Kuma turancin nan da aka maida shi kamar shi ne a harshen mu, a'a, a dawo da harshen mu na Najeriya, a riƙa koya ma 'ya'yanmu da harshen mu na Najeriya. To in ana haka nan za ka ga mun samu zakakurai, kuma na san muna da su a duniya baki ɗaya. Najeriya ta yi suna, kuma Allah ya mana arziki ya albarkace mu, kuma na tabbata arzikin Najeriya ba zai ƙare ba, saboda sai dai mu mu yi ragwanci, mu kasa tashi mu nema ko mu sarrafa abin da Allah ya ba mu don biyan bukatunmu na yau da kullum.
A cikin magana ka yi maganan rashin kulawa da wa'annan mutane ya sanya har suka ƙirƙirar ma kansu ayyuka na yi wanda suka faɗa harkar ta'addanci. Akwai, in ba zan iya mantawa ba, akwai lokacin da aka nemi a zaman sasanci da su kusan karo na uku, wanda daga shi ne aka janye sasanci a jihar Katsina. Akwai alƙawulluka da gwamnatin jihar Katsina ta yi ma wa'annan mutane na ganin cewa an masu makarantu da wurare na more rayuwa, da kuma ma aka fara maganan cewa za a gina masu gidaje a cikin wannan daji inda suke zaune, su wa'anda suka karɓi sasanci. Amma kuma daga baya sai ya kasance cewa abin ta'addancin ya ƙara zowa ya ta'azzara. Ba ka gani yin wannan da aka yi ya sanya ba a ci gaba da ƙoƙarin ganin cewa an jawo su a jiki ba dan an masu abin da?
Abin da nake cewa shine, duk inda ka saki mutum saka kai, ba fa za ka samu control nashi ba. Duk inda kai ma alƙawari baka cika mashi ba, ba fa zai ɗauke ka mutumin kirki ba, ko ba zai yarda da kai ba. Ni a ra'ayina, maimakon a ce an publicizing wannan abu, mapping za a yi. Ai an san inda suke, an san yadda ake yi. Idan an ce za a yi masa makarantu, ya aka yi Niger Delta aka samu lahiya lokacin Umar Musa, Allah ji kansa. Ai da yawansu suna ƙasashen duniya, suna ƙasar waje. Da yawansu suna nan, an ba su kuɗi, sun shiga jari, sun zama mutanen kirki, suna sa ta yi. An musu irin wannan nan. Mutum nawa aka ɗauko daga daji cikin Fulanin aka sanya su suka tai vocational training skill, tunda yake shekarunsu sun wuce na su karatu ku ba su iya yi? Mutum nawa aka ɗauko aka ce an kawo su a koya masu sana'ar katako ko sana'ar gini ko sana'ar birkila ko sana'ar wayarin ko sana'ar tuka mota ko sana'ar gyaran wani abu? Ai da gwamnati ta yi wani sai ce to da an gano su ana yin wannan abu, sai a ce to ku nawa ne, ina 'ya'yanku suke, mutum nawa? Sai a ɗebo kamar mutum 200 ko 300 ko 400 ko 500 ko ma mutum 1000 ne. Sai a ce mutum 100 su je a koya masu gini, mutum 100 su je a koya masu plumbing, mutum 100 su je a koya masu wannan.
Sun san da gaske ake yi. Kamun a kai ga an je a gina musu makarantu, gwamnati ta fara yin wannan, su ga cewa an jawo 'ya'yan nasu, an saka su cikin system, an ɗora su bisa hanya. Wa zai ci bari? Babu shi. Saboda haka daga mo da kasawa, kana son ka yi abinka, to ka bi gaskiya. Idan ka faɗa, to idan ka faɗi alƙawali biyar, ka ce za ka yi abu biyar, a ga kayi biyu nan take. Kana yin biyu nan take, ba da kuɗi ba mutane shine aiki ba. Ha, kuɗi ma da kuɗi ma ba taso ba, amma a kula da abin da zai sa su su je su yi, su samu kuɗin, su biya bukatunsu, kuma su san inda duniya take, kuma a riƙa yi da su. Shine matsala ai.
To, kai ma jami'in tsaro ne wanda kuma ka taka gagarumin gudunmuwa a ƙasar nan. Za mu so mu ji daidai yanzu da ita wannan gwamnatin take, za a iya cewa shugaban ƙasarmu ɗan jihar nan ne na Katsina, shi ma gwamnanmu, duka dai a jam'iyya ɗaya ake, kuma manufar ɗaya ce. A matsayinka na jami'in tsaro wanda ka taka rawa a wannan fanni, me ya hana ku ba da irin waɗannan shawarwari waɗanda za a kawo ƙarshen wannan abu?
To, abin da nake so in ce a nan wurin, mun ba da shawarwari ba iyaka, kuma ba na iya mantawa farkon hawan wannan gwamnatin ta farar hula, wadda mun taka muhimmiyar rawa ganin cewa an zaɓe ta, don na yi jami'in shugaban ƙasa na kamfen ɗin shi a zone ɗin shi a Daura zone, Katsina North Central North Senatorial Zone, kuma na ga irin alƙawarin da muka yi ma mutane daga ciki. Ni a matsayina na mai ƙungiya mai zaman kanta wanda nake zaune a Kano, na san muna yin ayyuka irin na ceton al'umma, irin na gina al'umma from zero level, wato daga matakin babu har mutum ya zo ya zama ya samu matakin ya akwai, zai iya kula da kanshi, zai iya kula da 'ya'yan shi, zai iya kula da matan shi, zai iya kula da 'yan uwan shi, sauransu. Na rubuta takarda musamman ina ba gwamnan shawara cewa ƙungiyoyi masu zaman kansu da ke nan a jihar Katsina a tara su, kowa ya bada irin aikace-aikacen da yake yi. Gwamnati na san tana da budget ɗinta, kuma ta karaɗe tun daga ward level har ko ina ma. Irin wa'annan masu zaman kansu ƙungiyoyin suna complement, wato ko suna taimaka ma aikace-aikacen gwamnati don ganin cewa gwamnati ta ci mu burinta. Kuma na ce a bamu dama. Yanzu a Kano kaɗai ina kula da kusan mutum 10,000, irin wa'annan magajiyayi marasa ƙarfi. Kuma alhamdulillah, daga masu cuta na HIV and AIDS, mai karya jikuwa, masu tuberculosis, masu malaria control da waye, nakasassu waɗanda ba su iya komi, mun ɗauke 'ya'yansu mun sanya su makaranta, mun ɗauko su su kansu mun sanya su ko muna koya musu sana'o'i. Lokacin da 'ya'yansu suke karatu muna ɗaukar ɗawainiyarsu, su kuma suna nan ana koya musu sana'a. Wata 3 sun koya, wata 2, 3 an ba su jari, an kama musu wuri sun fara, wata 6 sun fara ɗaukar ɗawainiyar 'ya'yansu daga ciki. Mun yaye irin waɗannan ba iyaka, an samu zaman lafiya. Takardar nan na kai ma SANGO na gwamna a lokacin, ya alƙawarin zai ba gwamna, ya bashi, bai bashi ba, Allahu a'lam. Na sake rubuta wata takarda musamman na aika, ganin cewa ni dan jihar Katsina ne, ana Kano, wata jiha na can na cin moriyanmu, muna kuma da hanyar da za mu taimaka ma jihar nan. Yanzu haka shekarar ta wuce, daga Majalisar Ɗinkin Duniya mun kashe ma Kano kuɗi fiye da naira miliyan 500 wallahi, wanda ni aka ba a matsayina na jami'i, kuma muna kula da su, da abincinsu, da maganinsu, da makarantarsu, da suturarsu, da aikace, da koya masu aiki, da ba su sana'o'i, da ba su jari da waye daga ciki. Har ofis na buɗe a nan garin wajen wata 6 ko shekara guda, ba wani response na mutane. Duk yanda ka so ka taimaka, sai an taimake kai ma.
Yanzu haka yana aiki?
Kama Akwai kama
Gobe haka ina ciki. Yanzu haka a Kano ina da ma'aikata sun kai mutum 250 wallahi.
Ofis ɗin na Katsina yanzu haka yana aiki?
A ina aiki, na koma Kano. Me zai za in ta biyan kuɗin haya, ina biyan kuɗin ma'aikata, ba komi, ba aikin.
Kamar Kamar shi wannan, idan a ce za ku zo a Katsina ɗin, akwai wani kaso ne da ita gwamnati za ta bada a cikin abin da za kashe?
Ba daidai ba ne. Ba mu son kwabanta, ba mu son ko kwabanta, amma ita Majalisar Ɗinkin Duniya tana da tsari. Idan za ta kawo maka aiki a jiharka, za ta ce za ka ba da matsuguni, ko za ka haɗa su da ma'aikatan ƙananan hukumomi da ma'aikatan jiha, wanda idan jami'anmu sun zo a ba su haɗin kai da goyon baya, yanzu za su sadu jama'a, kuma su sadu da abin da suke so, kuma su koya mutane abin da suke so under the supervision na wannan mutane. Ai ba wani abu muke so ba.
Gani ake kamar za mu zo mu yi siyasa ne mu nuna mutane gashi. Ba siyasa ba ce wannan, kwatar yancin kai ne. Kuma wajibi ne in kana da shi ka yi, in baka da shi ne ka ce baka da shi, baka iyawa. Kuma shi abu sai ka tashi ka neme shi. Kanon nan yanzu ina son ganin Gwamna Ganduje, wallahi minti 5 ya yawa na je na gan shi. Amma yau ina so in ga Masari, wallahi sai na shekara ban gan shi ba in ya ga dama. Wanda za su haɗa ka da shi ba su haɗa ka da shi ba. In kai bai ba zai ɗauka ba. Na sha mashi wa bai ɗauka wani lokaci. In man text ba response. Duk yadda nake so in ba da gudunmuwa ta gare shi, wani abin kuma ba za ka iya gama wani daga cikin ma'aikatan gwamnati ba, saboda need to know ne. Akwai abin da daga kai sai wanda yake son ya yi abin shi ya kamata ka, in ka nemi ya baka dama ka gashi ba gashi ba, ya za ka yi da shi? Sai ka tai waje wanda ya baka dama ka yi mashi. Da duk al'ummar musulmi ce, da al'ummar musulmi ne, Hausawa ne mu, yan arewa ne, ko makwabta muke ciki. Saboda haka ni ina ganin gwamnati ta saki jikinta, ta jawo mutane da suke da zumman taimaka ma al'ummarsu, ta jawo mutane da ni ba ni hadaci ko ba ni hadaci wajen kowa. Duk abin da Allah zai bani ya bani, nagode, alhamdulillah rabbil alamin. Dan ka bani ko ka yadda da abuna, ba zai na je na bambadanci ba, ko na kare mutunci na, ko na tsaya ina ta tsugune tsugune, ko ina bin dan in ganka, ba ni so. So nake in taimake ka, ba kai nake so ka taimake ni ba. Ko ban taba zuwa na ce a taimake ni da kwabo ba tun da aka yi gwamnati har yanzu, tun da gwamnati tarayya har gwamnati karamar hukuma. Ina alfahari da wannan kuma na gode ma Allah. Amma abin da nake son gwamnati gane shi ne ta jawo sarakuna, ta ba su ƙarfi, ta ba su tsaro, ta ba su duk wani goyon baya da ya kamata a ce a ba su. Ta jawo ire-iren mu waɗanda muka yi ritaya daga security outfit, ta ba mu dama mu zauna mu diba a yi mapping duka jihar baki ɗaya, a ba ta shawara cikakkiya wadda za ta taimaki ita kanta gwamnatin, ta taimaki wannan Fulanin da suke wannan abu, ta taimaki kowa. Na banza ya koma na kirki, mutumin banza wanda bai da kirki ya koma na kirki, wanda bai da kuɗi ya samu kuɗi, wanda bai da abin yi ya samu abin yi. Don gwamnati ta kowa ce, aikin gwamnati aikin kowa ne. Mutane su ne gwamnati, ba wasu 'yan tsaro za su zagaye ba su ce su komai su za su yi abin su ba. Ba ni goyon bayan wannan, ba ni tare da su kuma ko ba
A can baya, kafin matsalar tsaro ta zama kamar haka a wannan ƙasa tamu, sojojin Najeriya kan kai gudunmuwa wasu ƙasashe wajen domin peacekeeping, musamman kamar ƙasashen Liberia da sauransu. Yanzu ga mu ma rashin tsaron ya zama alaƙaƙai. Ba ka gani kamar ya kasance idan har mu nan sojojin namu ba za su iya ba, ya kasance an nemi sojojin ƙawance domin a kawo ƙarshen wannan matsala?
Wallahi tallahi billahi ba mu buƙatar wasu sojojin ƙawance a Najeriya. Nan a Sierra Leone aka tuɓe Tejan Kabbah, yana shugaban ƙasa a lokacin. Mai girma Talban Katsina yana DG NIA. Suka tashi da mutanenmu aka je aka murƙushe 'yan tawayen, aka dawo da shi lokacin Janar Sani Abacha ya ci gaba da mulkin shi. A Congo, duk ƙasashen da ka sani na Afirka inda ake peacekeeping, Nigerian military is one of the best military. Abinda kullum muke lacking shine shugabanninmu su tsaya tsakani ga Allah, su koya ma mutanen na abin da ake kai. Na mamance maka, har hijacking Nigeria Airways aka yi zuwa Niger. Kafin jirgin ya sauka, Nigerian security, international security, NIA, har sun riga su isa, sun yi komai da abin da ake, kuma aka je aka yi repelling nasu, aka dawo da jirgin kuma tare da an kashe mutum ɗaya ba, kuma an kama wanda suka abin. But we have the best in the whole world. We have some of the best military. We have some of the best security. We have some of the best duk wani apparatus da kake gani na security, wallahi muna da shi. Iyaka kurin ban san abin da ya hana su su yi aiki ba yanzu kamar yadda suke aiki da. Amma na san akwai general welfare wanda ya kamata a ce an kula da ita. Akwai life insurance wanda ya kamata a ce duk wanda ke aikin tsaro wanda ya zama exposed to danger, exposed to death, an yi ma rayuwar shi insurance. Kana an kula da lafiyar shi, an kula da iyalan shi. Mun je Saudi Arabia as a member of the Presidential Task Force na Nigeria, da ni da colleagues ina. Da muka haɗu da colleagues ɗinmu da ke Saudi Arabia, suke tambayar mu nawa ne albashin mu. Wallahi kunya na ji, dan ba kai dala 300 ba a lokacin. Lokacin su za dala 30, dala 10,000, 20,000, 30,000. So you can imagine, ‘ya'yansu da asibiti da makaranta da walwalarsu duk gwamnati ta ɗauke musu. To sai ka je kai ka zama Allah ji kanka, ya ji kan ‘ya'yanka, ya ji kan iyayenka, ya ji kan dattijanka, ya ji kan matanka, ya ji kan kowa.
Komai za ka yi, sai kana ganin wace kariya ke gare ka wanda za ka sa ka sadaukar da kanka baki ɗaya. Lokaci mu babu insurance, amma mu na samu, amma ni ina da ita. A lokacin da muka yi, mu ina da ita. Amma me zai hana abin ya dore? Ka dibi Egypt, mutum bai kai miliyan 78 ba dukkanta, ba ta da man fetur ko guda, amma tana da 'yan sanda fiye da miliyan 3, ta sojoji fiye da miliyan 6. Sai mu mai miliyan 200 ko 150 ko da 80 ko da wace ce ba, a ce mu kasa samun isassun jami'an tsaro, bai yiwa. Ka je Habasha ka gani, Ethiopia it's like a police state. Ka je Dubai ka gani, it's like a police state. Duk abin da ka motsa nan da nan an san abin da kake daga ciki wallahi. Why can't we learn? We have known it. Lokacin NSO mun yi, an gani, mun gani. NSO lokacin da aka yi Nigerian Security Organization, aka ga ta yi, it was so powerful. Aka rage ta lokacin da Babangida ya hau ya murkushe waccan gwamnatin, ya mai da ita SSS, State Security Services. Tun daga nan abubuwan suka fara ƙasa. Shugabannin mu su ji tsoron Allah, wallahi wallahi tallahi, malaman mu su ji tsoron Allah. Malaman addini suna bakin ƙoƙarin su, wasu wasu kuma suna ƙara limonsu. Saboda haka su ji tsoron Allah. Sarakunan mu su rage kwaɗayi, su ma su tsaya su ji tsoron Allah. Wallahi sai Allah ya tada kowa ya tambaye shi, me kai lokacin da aka baka girman ka? Sai na Umar alayhi salam yana shugaban amirul muminina, wata mata ta zo ta gan shi, ya zo da wata mutum ya to daga ya zo ya gan shi, ya zo iske shi kwance yana bacci a ƙasa. Aka tambaya, ya ce ya zo, aka ce ga can wurin. Sai ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Saboda mi? Saboda bai tara ba. Yanzu wani shugaban ne zaka zo ka iske shi kwance ƙasa, ai sai an zagaye shi. Ya ce wacce angulun kwala ce, sai ce eh, hasal ita ke yi ma. Ba wanda ce a halan kai ne ba fara bace ba, ƙarya ƙarya kake, baka ce. To wa'annan shi muka rasa kurum. Kuma an gaya masu, an ba su shawara, ba su ci. Amma ya kamata don Allah don Annabi a hidda son zuciya, a hidda son rai, a so al'umma, a so addini, a tsaya ga Allah, kuma a yi addu'a Allah ya kautar da. In ka yi addu'a ma, to ka bi ta da yin wasu abubuwa nagari na kirki wanda za a yi sha'awa, a yi kwaɗayi, a yi tarayya da kai.
Ranka daɗe, akwai magana da take yawo tsakanin su waɗannan 'yan ta'adda, ko in ce bandit, kan cewa yadda suke tsoron 'yan sanda, yadda ba su tsoron 'yan sanda da sojoji fiye da yadda suke tsoron ma su waɗannan 'yan banga, 'yan vigilante ɗin nan. Su wace shawara kake da ita ga gwamnati, duba cewa ta ba su ƙwarin gwiwa su wannan 'yan vigilante ɗin don su ci gaba da aikinsu cikin nasara?
Shekara 10 da suka wuce ko 15 kamun bayyana Boko Haram, Majalisar Ɗinkin Duniya ta hannun USAID, a FID ne, sun mapping, an yi envisaging cewa wannan za a samu security challenges. Aka zo Kano tana ɗaya daga cikin ƙasashen da aka ɗauka domin a yi gwaji da ita. Na yi, I was privileged in ce na yi mai kenan, wato ko na samu, na shiga cikin tsarin a matsayin mataimakin coordinator na jiha baki ɗaya. Aka ba mu aikin. Daga ƙarshe ni na zama coordinator. Bayan wata 3 sai ƙoƙari na da ƙwazo na ya sanya na danna abokin aiki na, har ya ji bai iya aiki ya bari, ni aka bani na ci gaba. Mun yi mapping Kano a lokacin da wajen mutum miliyan 8. A watan wannan miliyan 8 ɗin, kusan miliyan 4 da wani abu suna cikin ƙwaryar garin Kano. Sauran miliyan 3 da dubu ɗari wani abu suke duk sauran ƙaza local government 43 daga ciki. Sai muka diba muka 'yan sanda da sojoji da 'yan immigration da 'yan customs da 'yan NDLEA da waye, dukkan su ba su kai 300,000 ba, kai 200,000 ba su kai ba, kai 100,000 ba su kai ba. Yaushe za su yi policing ɗin mutum miliyan 8? Sai aka ce ok, vigilante groups. Sai muka diba muka ga eh, suna da vigilante groups, amma yawansu a lokacin bai kai 50,000 ba. Sai muka ba da shawara cewa a ƙara yawansu. Sai gwamna ya sa aka yi doka a majalisa wadda ta kafa vigilante groups, ana ce mata voluntary policing, voluntary, me take ce mashi, like voluntary policing something da haka, vigilante group. Aka zo muka zo muka dinga ɗiba su kowace lokacin karɓar hukuma, tun daga mutum 50,000 sai da muka kai su kusan mutum 350,000 kamun mu bari. Kuma muka zo muka yi ta training nasu da taimakon Majalisar Ɗinkin Duniya. MK Muhammad MK Kabir shine shugabansu na jihar Kano.
Aka zo gwamnati ba su motoci, ta yi musu uniform, ta ɗan sanya musu ɗan allowances na sayan kayayyakin aiki kamar su torchlight, su rain boot, raincoat in ana ruwa da sauransu, sweater in ana sanyi daga ciki, usul da waye, duk wani gadget da wata torchlight wata mai kala-kala wanda ba ma sai ka haska mai haske ba. Ja ce za ka ganta, wata blue ce za ka ganta, wata green ce za ka ganta. In ko area lahiya lau, wannan na can ƙarshe, wannan na nan ƙarshe, su wanda ke ciki ba za su gane ba. In wannan ya haska tashi, ya ne cewa area shi lahiya lau take. Ba sai an yi magana ba, ba sai an yi wani sani ba wanda zai tada kowa hankali, wanda cewa ga wani ga wani, babu. Me ya faru lokacin da aka yi Boko Haram? Lokacin da aka zo a takin gidan sarki, ai dan vigilante ne ya rungumi mai bam ɗin, suka tashi tare da shi. Ina 'yan sandan suke lokacin? Bayan an gama, aka zo muka haɗa aure tsakanin 'yan sanda da 'yan vigilante. Da akwai daba, akwai ɗauka amarya, akwai 'yan sara suka, akwai 'yan waye. Yanzu abubuwan duk sun kwanta, babu su. Kuma duk inda ka je kullum za ka ga Kano na ta ƙara haɓaka. Bayan mun zo mun yi wannan, Rabiu Kwankwaso ya zo ya samu ya hau gwamna, ya zo ya ƙirƙiro Karota. Bayan shekaru ya yi Hisba. Duk facilitation ne na jami'an tsaro. Nan Katsina muke gare mu irin wannan? Babu da komi. Kuma ga mutane muna su, ga mace muna bauta mutane, nan mu hana mu zo bauta mutane. Ba daidai ba ne ba. A ba a nemi shawara, a zo a haɗa kai, a zo a zauna, a tsara, a gani. Yanzu ka Kano suna da Karota. Wannan Karota jami'an tsaro ne. Su abinda suke kula, suna kula da hidimomin motoci masu zirga-zirga. Ba ƙwallon kaɗai suke ba. Duk motar da ka sani, duk tashar da ka sani, duk inda ake ɗaukar mutane, suna da bayanai inda ake zuwa da inda ake dawowa da abin da ake kawo musu cikin gari. Ba babu da shi a nan wurin, mun rasa shi. Haka 'yan Hisba suna nan suna aikin su. Ba aikin kaɗai suke ba, a'a, suna hana baɗala, suna hana shan giya, suna hana mata, 'yan mata 'yan ƙanana waɗanda ba su taso, waɗanda ke kwana hotel ana fasikanci da su da sauransu. Duk ana nan ana ta wannan abubuwa. Nan muke gare mu irin wannan? Kuma ga mu da yara ba iyaka, ga matasa ba iyaka. Ina amfanin su? A ɗauko su, a jawo su, a saka su wannan aikin. Ai da ɓarawo kake kama ɓarawo. In ma ɓarawo ne, ɗaukar shi ka bashi aiki, wallahi zai tsare maka shi. Muna son attitudinal change, wata ko canji na ɗabi'u da kuma zamantakewa. Canji daga bari in me zan samu a Najeriya, a me zan samu cikin Katsina, a me zan hita waje in nemo in kawo in ƙara maka Katsina ta ƙara girma. Amma kowa ya sa ido kan abin da cikin jiha ake yi, ba daidai ba ne ba. Kamata ya mu hita mu nemo mu ƙaro ma jihar. Kowa ya bada gudunmuwar shi bakin gwargwadon ikon shi, bakin gwargwadon yadda ya sani da yadda yake iya daga ciki. Wannan shi ne.
To, ranka ya daɗe, sai ka yi ban kwana.
Na gode ma kowa da kowa. Allah sa kowa ya gane abin da ya kamata ya yi na gaskiya ya gaskiya, ya kuma gane abin da ake yi na ƙarya a watsar da ita, a batta, a ɗauki gaskiya a yi. Haka kuma jama'a ina kiransu, yanzu lokaci ne na coronavirus ta dawo. Mu zauna cikin shiri, mu zauna mu san cewa gwamnati babu abin za ta iya mu sai mun taimaka ma kanmu first. Ta yi bakin ƙoƙarinta. To wannan takunkumin ni ban sanya ba, amma ina da shi, kuma ina kira ga kowa ya yi amfani da shi. A riƙa wanke hannu, a nisanci waɗanda suke taro ko cikin taron jama'a, a nisanci mutane da yadda za ka iya kamuwa daga ciki. Na biyunsu kuma ina kira ga matasa, batun siyasa za a yi siyasa, mu daina siyasa irin ta da, ta ba ni madara in baka, ba ni gishiri in baka manda. A'a, mu dawo mu zauna matasa, kowane constituency tun daga ward level har zuwa national level, kowane matasan gari su zauna su tsara me suke so nasu na ci gaba wanda zai sa garin su ya ci gaba. Duk wanda ya zo masa campaign, su ɗauko wannan abin su bashi, ya diba, ya sa masa hannu, in ya yarda su yi da shi, in bai yarda ba kuma ya kama gaban shi. Ba wai ka ba da abincin kwana ɗaya ba, su su baka na shekara 4 ko na 5 ba, ba daidai ba ne ba. Yara, mu mance talauci. Duk abin da yake da farko yana da ƙarshe. Mu nemi me ya kawo, mu nemi kawo ƙarshen wannan abubuwan daga ciki. Da wannan nake ban kwana, nake fatan Ubangiji Allah sa in kunne ya ji, jiki ya tsira.